Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 5. A hankali ta shiga karewa gidan kallo. Gida ne na marasa mutunci, ko a fasalin gidan za ka gane babu alamar masu tarbiyya a cikin gidan. Parking space ɗin gidan babba ne ainun, haka ma harabar gidan babba ne sosai. Ginin gidan tamkar ginin hotel yake, amma wannan ƙasa ne kawai babu, upstairs babu, sai dai ginin gidan dogo ne sosai, don aƙalla za a iya samun ɗakuna 100 a cikin gidan. Parking space ɗin gidan ɗauke yake da manya-manyan motoci kimanin motoci 20, sai wata keke napep a gefe guda ɗaya. Babu kowa a compound ɗin gidan sai hasken manya-manyan fararen gulob da ya haske kaf ilahirin gidan, ga wasu manya-manyan flowers da shuke-shuke daban-daban na gidan. Duk da dare ne amma sai waƙe-waƙen Turawa kawai ke tashi a gidan da kiɗan gargajiya. Kankana ya ƙaraso ya amshi bag da car key da ledar da ke hannun Hilwa, tana gaba yana take mata baya, suka ƙaraso cikin gidan. Ɗakuna ne masu lamba-lamba, kowanne ɗaki da lambarsa. Hakan ya bani damar gano barikin su Mai Lasisi ce, saboda ba irin tagajan-tagajan ɗin gidan karuwan da kowa ya sani ba ne. Wannan ba laifi, duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, amma ya fi gidajen karuwai kyau da tsada. Cikin hanzari Kankana ya nufi ɗakin Hilwa, don yana ƙoƙarin fiddo da key ɗin ɗakin a cikin jerin makullan da ke jikin motar tata. Wata doguwar mace ce ƙirar wan ta fito daga nata ɗakin, daga ita sai fan ko bra babu a jikinta, sai uban breast ɗinta ragajab-ragajab har ciki duk sun kwanta. Aƙalla matar za ta iya kai shekara 40, kanta rabi a aske rabi kuma akwai gashi. Idon nan nata duk ya bi ya koɗe ya yi yalo, ga shi ta ci bilicin har wani yalo-yalo take yi, nan baƙi nan fari, nan girin nan bulu. Wani ƙazamin kakus na biye da ita, aƙalla ba zai wuce shekara 50 ba, da jikinsa a hannu, daga shi sai farar singlet da ta koma coffee colour saboda tsabar datti, sai faman maimaita "Don Allah Baraka ki dawo mu ci gaba, don Allah ban ƙoshi ba. Kin dai san jikinki ba wani kama jikina yake yi sosai ba, sai na yi da ƙyar nake kawowa. Yanzu fa ban kawo ba amma za ki ce kin gaji, haba ki tausaya min mana please." Baraka ta rufe su da balbalin bala'i. "Uban meye a jikin naka in ba rashin daɗi ba, ba da ban maganin mazan da kake sha ba ai jikin naka ma ba zai tashi ba, da za ka wani ce jikina bai kame ka sosai, ai sai ka je ka nemi jikin da ke kame ka sosai ka siya. In ba ni ba wacce 'yar asarar ce za ta iya yadda ka kusance ta, banza kawai ɗan iska, ɗan dangin wahala kawai, ƙazamin banza ƙazamin wofi, baki duk dattin goro." Daidai ta ƙaraso ta bangaji Kankana ba tare da ta ankare ba, keys ɗin da ke hannunsa suka faɗi ƙasa ya tsuguna ya ɗauka, kawai Baraka ta balbale sa da jaraba, alhalin ita ce fa ta bangaje shi. "Kai makahon ina ne, ɗan shege ɗan daudun banza ɗan daudun wofi kawai. Daman na jima ina ganin baƙin cikina a kwance a kan fuskarka, shi ne za ka bangaje ni saboda in faɗi ƙasa in mutu ko?" Kankana ya ɗago bayan ya ɗauki keys ɗin da ke ƙasa, ya shiga karewa Baraka kallo a wulaƙance, har wani yamutsar baki yake yi. Idanuwansa caraf suka sauka a kan silifas ɗin breast ɗinta, da ko nipple ba su da shi, kawai ya kwashe da dariya ya rangaɗa wata uwar shewa, ya dawo ya rangaɗa guda, ya girgiza ya girgiza juyi-juyi duk Hilwa na baya tana kallon su. Wani lokaci nishaɗi take ji in Kankana na wannan iskancin. Kankana ya shiga ƙara ƙarewa Baraka kallo, kana ya fara magana. "Amman ko Baraka mai awara kin cuce ni kin cuci rayuwata. Har kya ce ni nake baƙin ciki da ke, me zan yi wa baƙin ciki a jikinki? Waɗannan breast ɗin naki masu kama da silifas ɗin zuwa bayan gidan siminti ba na tiles ba, da jikinki a shafe kamar bayan marar kwasar tuwo. Wallahi ni nan na fi ƙarfinki Baraka mai awara. Na san ki na san uwarki da ubanki. Duk tsabar tsananin talauci ne ya kashe iyayenki da duk danginki." Baraka ta daka tsalle tana niyyar ta zabga wa Kankana mari, ya yi baya, har yana niyyar buge Hilwa da ke bayansa, yana faɗin, "Ah, kar ki sake, kar ki kuskura, kar ki soma marina da wannan hannun naki mai kama da na garjejen ƙato. Ni nan da kike gani na mace ce mai rauni Allah wallahi tallahi." Ya ƙarashe maganar yana wani far-far da ƙwayar ido. Baraka ta dakata daga marin Kankana sai huci take yi kamar za ta fashe. Ta shiga surfa masa manya-manyan zagi. Ɗan Taure ya zagayo ya daka wa Kankana tsawa. "Kai don ubanka tanka mata kake yi?" Kankana ya baya-baya ya jingina da bayan bango yana kallon 'yar tatsitsiyar jikin Ɗan Taure, kawai ya kwashe da dariya yana faɗin, "Kai in mutane na magana ka daina sa baki, dube ka fa, yacce kake yi ka zama ballagaza kai ma haka kake, banzaye masu karuwanci marasa lasisi, 'yan wahala kawai."
Ɗan Taure ya kai hannu da niyyar ya damƙo Kankana ya maza ya koma bayan Hilwa yana faɗin, "Kar ka sake ka taɓa ni, ni ba muharramarka ba ce." Ɗan Taure na huci ya ƙaraso bayan Hilwa da niyyar ya fizgo Kankana. Hilwa ta shiga ba shi haƙuri da sassanyar muryarta. Ɗan Taure ya washe baki yana faɗin, "To ai shi kenan mai kyau, na haƙura tun da kika sa baki. Allah ya ƙaro kyau." Ya ƙarashe maganar miyau na dalala a bakinsa. Idonsa na kan Hilwa. Yau zuciyarsa cike take da farin ciki. Hilwa ta masa magana. Ba ta taɓa masa magana ba tun zuwanta gidan sai yau. Baraka da ke gefe ta cika ta batse. Ganin saurayinta Ɗan Taure mai napep na ta kallon Hilwa yana washe baki, sai aikin shafar jikinsa yake yi. Baƙin ciki da hassada ya cika wa Baraka zuciya. Ji take yi kamar ta rufe Hilwa da zagi, amma ba dama. Ko ɗaga mata hannu ba a yi a gidan, saboda duk albarkacinta suke ci. Hatta gidan da suke zaune albarkacinta ne. Sunusi Dikko ya gina musu shi. Da a wani suke shi da bola bai da maraba. Hilwa ta ja hannun Kankana suka wuce su Baraka da Ɗan Taure. Da Kankana ya ga sun wuce, don ba su da tazarar taku 4 na takalmi, shi ne ya samu bakin magana ya fara sakin habaici. "A haka za ku ƙare mai awara da Ɗan Taure mai napep, an tsufa ba a san an tsufa ba, jiki duk ya yamushe, ke kuma jiki duk ya yamutse, breast ɗinki kamar silifas ɗin zuwa toilet ɗin siminti, 'yan wahala kawai, ku tuba dai dan in kun mutu a ɗauki gawarku cikin salama, shegiya 'yar uku goma kawai." Ya ƙarashe maganar yana kwashewa da dariya har da shewa. Baraka mai awara ta rangaɗa guda cikin ƙunar rai ta fara magana. "Ga ka nan babban wanda ya kamata ya tuba, ɗan iska kawai, kana namiji ka maida kanka mace. A haka za ka mutu a saka a kabari walakiri ya yi ta cin uwar ubanka, ga ka nan babban ɗan wahala. Ƙwara ni ta gaba ake amfani da ni, babu wanda ya taɓa amfani da ni ta bayana, kai fa waye bai san ka ba, sakarai babban ɗan luwaɗi kawai. A haka za ka ƙare a tsiyace, kullum kana riƙe da handbag ɗin mace, shege na mamajo." Kankana ya yi shewa shi ma kana ya daka tsalle ya dawo ƙasa ya ce, "Ahayye sawa, na ji, ni bayana ake amfani da shi. Amman dai ni baki taɓa ganin mai napep ko mai mashin ba ya zo ya ce ni yake nema. Ke fa daga masu keke sai masu mashin da masu napep, shegiya mai wawakeken jiki." Baraka ta daka tsalle za ta ƙarasa inda yake ta zazzaga masa masifar da ke cinta da hujja. Ɗan Taure ya riƙo ta ya shiga ba ta haƙuri. Suka koma ɗakinsu, ya lallaɓa ta ta masa goho ya ci gaba da yin abin da yake yi. Kankana ya bi su da gwalo. Daidai suka ƙaraso bakin ƙofar ɗakin Hilwa mai lamba 99. Haɗin siga ya yi wa ɗakin key. Ya buɗe ma Hilwa handle ɗin ɗakin ta shige a matuƙar gajiye ya biyo ta a baya. Babu abin da ke tashi a ɗakin nata sai ƙamshin turare mai sanyaya zuciya. Ɗaki ne mai ɗauke da gado 6 by 6 ne wanda ya ji lumtsimemiyar katifa. An lailaye sa da zanin gado kalar mint colour mai ɗauke da 'ya'ya ne wato throw pillows. Sai daga gaba kuma ƙatotuwar teddy ɗinta ce mai mugun kyau, kalar teddy ɗin kalar peach ce. Sai gabanta an mata ado da white inda aka rubuta "Hello" da manyan baƙi. Teddy ɗin na da kyau ainun. Sai durowa ɗin kaya na gadon mai madubi sak. Kalar gadon kalar durowa ɗin, babba ce durowa ɗin. Tana da ƙofofi guda huɗu, kowacce ƙofa akwai madubi a jiki. Fuskar gadon peach ne, haka aka yi wa durowan ado da peach colour. Sosai tsarin bed da durowa ɗin suka yi kyau. Komi na tarkacen gadon akwai, kama daga kan mirror, abin saƙale jaka, gun ajiye takalmi da dai sauransu. Ɗakin na da ɗan girma ba laifi, sannan akwai wata doguwar kujera irin ta kwanciyar nan ta hutawa, ita ma kalar peach ce, kamar dai yacce kalar peach ɗin saitin gadon yake, haka kalar kujerar take, ita ma ta yi kyau ainun. Sai center table shi ma duk na gadon ne, akwai tamfatsetsen TV a manne a bangon yamma a ɗakin. Ta ko'ina ka wulga idanuwanka picture ɗin wata kyakkyawar mace za ka gani, wacce aƙalla ba za ta wuce shekara 35 ba. A side drawer ɗin gadon ma picture ɗin matar nan ne, wacce kamanninta ɗaya da na Hilwa, sai dai Hilwa ta fi ta dara-daran idanuwa, marabarsu kenan, amma kamanninsu ɗaya. Duk picture ɗin matar babu ɗankwali, sumar kanta ta kwanto ta rufe ƙirjinta. Matar ta fi min kamanni da Larabawa ko in ce Indians, sam babu alamar Najeriya a tattare da ita, kama daga kayan jikinta zuwa yanayin launin fatarta. Matar na da matuƙar kyau na ban mamaki, sannan tana da ƙaramin jiki kamar dai irin jikin Hilwa, don za ka yi tsammanin matar ba za ta wuce shekara 30 ba, nan ko shekarar ta 35. Ƙarasawa ga AC ɗin ɗakin Kankana ya yi ya kunna shi, kana ya dawo ya zauna kan kujera, yana sauke ajiyar zuciya, idonsa na kan Hilwa, wacce ke aikin warware mayafin da ke kanta.
Nan da nan uwar uban sumar da ke kanta ta bayyana ta gangaro har zuwa bayanta. Cikin hanzari Kankana ya taso ya ɗauko abin da take riƙe gashinta da shi ya naɗe mata sumar. Ya riƙe mata da abin da take riƙe gashin nata da shi. Sam bata iya naɗe gashin nata ba sai dai wani ya naɗe mata saboda yawansa. Bayan ya gama naɗe mata gashin ya kame can cikin kanta. Ta masa godiya. Ya zuba ma halittar ta ido kamar yau ya saba ganinta. Juyawa ta ta kalli tamfatsetsen watch ɗin da ke inda ya buga ƙarfe 1:42. Ƙarasawa ta kan kujerar inda Kankana ya koma ya zauna. Ta ɗauki ledar maganin ta fito da shi. Ta ɓalli guda biyu ta afa a baki. Kankana ya ɗauko mata bottle water a madaidaicin firij ɗin da ke ɗakin ya buɗe ya bata. Ta amsa ta kora maganin da ruwa. Sai da ta sha rabi kana ta miƙa wa Kankana gorar ruwan. Ya amsa ya rufe idonsa na kanta. Juyawa ta yi ta faɗa bathroom ɗinta da ke ɗakin. Kankana ya bi tamfatsa-tamfatsan bayanta da kallo, sai da ya haɗiye wani irin miyau mai cike da sha'awarta. To masu sauraro.